Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya, muna son mu maku wata sanarwa. Ina masoya Audio Hausa Novel, mune maku albishir da cewa akwai group da muka buɗe a WhatsApp na Muradin Zuciya TV, cewa za mu sauke duk wani labarin da ke ciki na wannan tasha ɗin na Muradin Zuciya TV. Tare kuma da ma wasu labaran da ba mu kai ga ɗora su ba, duk a wannan tashar za ku iya samun su. A cikin wannan group ɗin da za mu buɗe shi ne a WhatsApp da kuɗi ƙalilan. Za ku shiga domin kuma tuntuɓar mu, sai ku nemi wannan lambar 08033481518. Za ku same shi a WhatsApp kawai. 08033481518.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami, kashi na 43. Washe gari tun da sassafe baba suka shirya suka tafi ɗaurin auren ya Taufik. Tun da na tashi ba wani laka jikina ko Fatash ba ta ne tun da ba ta kira ni ba. Hakan ya nuna min cewa kowa yana jin daɗin auren da zai yi. Zazzaɓi mai zafi ya rufe ni, na rasa dalilin da yasa nake jin kishin ya Taufik har haka. Ƙwalla ke ta ziraro mani bisa kuncina. Ahmad ke ta kwaɗa mani kira, ina gani na ƙi ɗauka. Ban ji zan iya waya da kowa a halin da nake ciki ba. Rufe idanuna ne kamar mai bacci, tsabar ciwon kai da ya matsa mani. Ina jin shigowar Zainab a kaina ta baya. Anti, ki zo in ji mama tana ɗakin ta. Kamar ba da ni take ba, na ƙi ko motsawa bari in buɗe idanuna da suka mana nauyi kamar mai hawan jini. A hankali na buɗe idanuna na sauko bisa gadon na je kiran mama. Kallo ɗaya ta mani ta kau da kai tare da ɗaukar mataki a saman fuskarta. Dukawa ne, gani mama. Ki je ki aikin gida tunda kin naɗe ƙafa ko asibitin yau baki je ba. Kin azama kanki abin da Allah bai ɗaura miki ba, wallahi Aminatu, ki rufa ma kanki asiri. Muddin babanki ya fahimci halin da kike ciki, wallahi ki kuka da kanki. Mutuniyar banza. Shi Taufik ɗan ɗan autan maza ne da ba za ki cire shi a ranki ba. Mahaifin shi ya ce bai son wata alaƙa ta shiga tsakaninku, amma da yake taurin kai ne da ke. Sai da kika fara soyayya da Husaini. Mama, dan Allah. Yi man shiru, idan da ina kare ki a gaban mahaifin naki in ce baki soyayya da shi yanzu fa. Uwar me kike yi? Ke yanzu ko kunyar mahaifinki baki ji ba? Ya ji kina kuka dan kawai Taufik zai aure. Aminatu na, ki kiyaye ni wallahi, ki rufa ma kanki asiri tun wuri tun kan dare ya maki. Kuka nake yi mara sauti, kaina duk ya gama kullewa. Ni kaina ina mamakin kaina na shiga wannan halin duk akan ya Taufik. Ta yaya aka ne nisa cikin son shi? Ashe haka rashin masoyi yake a cikin zuciya? Ashe haka masoya suke ji? Dama har na san daɗin so irin haka? Inna lillahi, shine abin da nake maimaitawa a raina. Tashi ki je ki aiki, dan na ce ma asibi kar ta komi, ke zaki yanda kika yi dojin zuwa aiki nan kuwa sai kin yi shi, kuma ranar Monday kina zuwa aiki ko zaki mutu. Ki godewa da weekend ne baki da duty, Allah da sai kin je. Bace man da gani, mutumiyar musawa kawai. Tashi ne sukuku na shige ɗaki na ina kuka. Wanko fuska ta nai na hau aiki jiki a mace. Yau Asabar da misalin ƙarfe 2 na ji an ce za a ɗaura auren ya Taufik. Su baba sun isa Zaria tun wajen 12 na rana. Zama ne bisa kujera idanuna rufe as usual. Domin idan na buɗe su da iska ya kaɗa su, ina jin zafi sosai kamar tashi aka watsa mana a cikin su. Wayana ya hau ruri, a hankali na ɗan buɗe idanuna. Dr. Siddi ya bayyana a bisa sikirin ɗin, sanin maganar aiki ce yasa na ɗaga. Dr. Amina, ke ce on duty Monday evening ko? Yes sir. Akwai tiyata da za a yi insha Allah. Yanzu patient ɗin namu yana under medication. Kafin lokacin mu ga abin da hali yayi, fatan kin gane ai. Eh doctor, insha Allah. Allah ya kai mu. Amin, na amsa. Kashewar ya na sake mai da idona na rufe ina ta nazarin rayuwa. Na yi zurfi a cikin tunani can na kuma jin wayata ta hau ruri. Wannan karan buɗe idanun nawa na yi ina ɗaukar wayar. Na kafe sikirin ɗin da kallo, ganin Prince Taufik ya bayyana ƙin ɗagawa ne, haka nan na ji ƙirjina na bugawa. Zuciyata ta tsinke, jikina yayi sanyi. Sake kira na yayi, sai na fahimci three times kenan yana kira na. Ɗagawa ne na kasa magana, ina jin ya sauke na nauyar ajiyar zuciya. Minal. Shiru ne kamar ruwa ya cinye ni, kuka na son kubce mani. Minal, please talk. Na'am. Na ce murya a sanyaye. Sauke ajiyar zuciyar ya kuma yi. Ban san ya nake ji na ba a yau ɗin nan Aminatu. Ina ma ban kasance a cikin rayayyu ba. Ina cikin tashin hankali da fargaba duk saboda zan rasa ki Minal. Ina son ki, ina ƙaunar ki, don Allah ki kasance tare da ni har abada. Kukan zuci nake yi dan ban san me zan ce ba. Idan na ce zan buɗe baki na yi magana, tabbas kukan zai nasarar kubce mani. Amina, dan Allah ki yafe mana, tabbas na san kamar yadda kike kaddara ta haka ni ma nake kaddarar ki, sai dai ina ji a raina wallahi Minal ke ce uwar 'ya'yana. Ya isa ya Taufik, so kake ka ƙara yaudara ta?
So kake ka sake breaking heart ɗina? Na san ba za mu mallaki junanmu ba. Don haka ka daina cewa haka, ka je ka auri wadda kake so. Ni ma ka bar ni, Allah zai kawo min mai sona. Don Allah kada ka kuma nema na. Shiru ya rasa ma me zai ce mani, jin shirin yayi yawa da zan kashe wayar sai na ji ana cewa ka tashi Taufik, lokaci na ƙurewa kuma ka ga ba nan ake ɗaura auren ba. Hassan, please. Tsinke wayar na yi jin ana mashi maganar shirin zuwa ɗaurin auren shi. Kuka na fara mai ɗan sauti, sake kira na yayi na ƙi ɗauka, banda aikin kuka babu abin da nake yi. Sake kira na aka yi, wannan karan ya Tarik ne, ba dan na so ba, na ɗaga ina sallama murya sanyaye. Haba Amina, ku yi haƙuri mana, ku ɗauki ƙaddarar ku. Addu'a ita ce mafita a gare ku, ba wai kuka ba. Ke kina cikin mawuyacin hali, Hussein ma haka. Bai iya tsinana ma kanshi komai ba. Me ya haka dan Allah? Ku sa salama a cikin ranku. Gashi ya ce bai zuwa ɗaurin auren, kuma hakan zai haddasa rigima tsakanin shi da Abba. Please convince him ya je ɗaurin auren nan, Aminatu. Na furta ina goge ƙwallon idanuna. Cikin karayyar muryar shi ya ce, Minal, ki daina kuka dan Allah. Ban san yadda aka yi hakan ya faru ba. Ni kaina iske lamarin nan na yi. Ki tausaya mani Minal. Kukanki shi zai ƙara tarwatsa mana zuciya. Na yi miki alƙawari rayuwa da ke ta har abada Minal. Ya isa dan Allah. Wannan kalaman naka suna karya mana zuciya. Na ji na ɗauki ƙaddarata. Dan Allah ya Taufik, ka tashi ku je ɗaurin aurenka. Dan kada ka samu matsala da Abba. Kai ma ka ɗauki ƙaddara, haka Allah ya so. Ina maka fatan alkhairi. Muryar shi na breaking ya ce, Minal, ke ke cewa in je ɗaurin auren nan mafi ƙi da tsana a gare ni? Iya Taufik, ni ce kuma da bakina. In dai da gaske kana so na, ka je. Allah ya sa albarka da zuri'a ɗayi. Kuka ya nemi ƙwace mani dan dole na datse wayar. Mama tsaye bisa kaina. Ban damu ba saboda zafi da zuciyata ke mani, da sauri na yi ɗakin. Ina kuka mai taɓa zuciya, haka na wuni a ɗaki jikina ya ɗauki zafi mai tsananin gaske. Da ƙyar aka samu ya Taufik ya shirya zuwa ɗaurin aure, mota ɗaya suka shiga shi da Abba. Suka zauna a baya, sai ya Samir da Tarik shi ke driving ɗin suka tafi. Ina cikin wahalallen baccin da ya ɗauke ni kawai na tashi firgigi zuciyata. Ta ba da sauti da salati bakina na shiga bathroom. Na watsa ruwa, banda zufa ba abin da ke tsatsafo mani. Dogon riga ta material na saka, yunwa ta taso mani kamar hanjina za su tsinke. Dan dole na zubo abinci. Dawowa na yi ɗaki na fara ci, kallon bangon da ke facing ɗina ne. Na ƙarfe 2 daidai wata kasala na ƙara ji. Na san yanzu haka ana can dubban mutane na shaida auren ya Taufik. Ƙwalla na ji sun ziraro mani. Ƙawata, ana ta sallama kin ki amsawa, me ke damun ki? Kamar daga sama na ji muryar Husna. Tashi ne na rungume ta ina kuka mai sauti. Mama ke cewa, ta yaya za ta amsa ki tunda ta saka kanta cikin shiga uku? ‘Ya'yan zamani ba ku da ta ido ko kunya? Baki ji kina kuka akan soyayya? Wallahi Aminatu baki da kunya ko misƙala zarratan. Ka haifi ɗa baka haifi halin shi ba, Allah ya shirye ki. Kuma kada ya haɗa ki da mahaifinki a wannan halin da kike ciki. Ni dai kukan nake yi. Asma'u ta kama hannuna muka shige bedroom, ta zaunar da ni ta goge mana hawayena cike da tausayawa. Ƙawata, kuka me kike yi? Me ya same ki da har kika kasa sanar mani don nema wa kanmu mafita? Dan Allah ki daina kukan nan. Jibiyan da kika rame kika je mi kika yi wani irin haske na wahala. Me ya faru? Gaya mani. Ba komai Husna. Jinjina kai tai ta miƙe, lalle kam. Ba amfanin zama na kenan. Ko minti 30 ban ƙulla garin nan ba, ina ta zumuɗin ganin ki, amma za ki mana haka. Yaushe muka fara ‘yar ɓoye-ɓoye da ke? Ashe kin sauya ni a matsayin aminiyarki? Ga ‘yarki nan, ni na yi tafiyata. Juyawa ta yi na riƙo ta ina rungume da Mina. Ko wasa ban iya yi mata sai ƙwalla. Ki tsaya Husna, zan gaya miki, don Allah kada ki tafi ki bar ni. Zama ce tana kallo na tace, na ji, kukan me kike yi to? Yau aka ɗaura ma ya Taufik aure Husna. A razane ta miƙe tsaye tana sallallami tare da tafa hannu. Nan da nan ta shiga cikin damuwa, ta yi jugum. Mun jima haka sannan ta riƙo hannuna ta ci gaba da bani haƙuri cikin tausayawa. Ki yi haƙuri Amina, wannan jarabawa ce kuma mai imani ne kaɗai Allah ke jaraba. Don ya ga imaninsa. Tabbas na san kin shiga tarkon rayuwa iri-iri daga wannan sai wancan, amma ki sani ba don Allah bai son ki ba, ki ɗauki ƙaddararki. Wallahi Minal, da za ki ga halin da ya Taufik ke ciki, dole ki tausaya masa. Auren dole ga ɗa namiji a wannan zamanin ba abu ne mai sauƙi ba, musamman shi da ya jima bai aure ba. A ce wai haɗi aka yi mashi, kina ganin zai ji daɗin haka? Ki daina kuka. Allah ya sa haka ya fi zama alkhairi, ke ma Allah ya maki zaɓin alkhairi. Ko kin huta da wannan rayuwar ma. Share ƙwallana na ina kallon Asma'u wadda ita ma daurewa kawai take don ta shiga wani hali ita ma na ce, Husna, kina ganin dama can ya Taufik bai san yarinyar nan? Da can ba a yi mashi auren haɗin ba sai yanzu da ya zama babban mutum wanda ya san right ɗin shi. Ban tunanin Abba zai masa auren dole, kawai dai ya ga no way ne ba zai same ni ba, shi yasa ya fidda zaɓin ransa. Kai co Aminatu, baki maya Taufik adalci ba. Yanda ya tsaya tsayin daka yake ya ce ke ce zaɓinsa, amma yanzu kina zargin shi. Gaskiya ban ji daɗin wannan maganar taki ba. Ke ma ya kamata ki shaidi waye ya Taufik.
Mutumin da magana bata dame shi ba, bare har yayi wani soyayya, sai da ya haɗu da ke har ya saba da mutane, shine kike cewa haka? Kin bani kunya, Minal. Ajiyar zuciya na sauke ni ma sai na ji ba daɗi a raina. Ya Taufik bai cancanci wannan zargin a gare ni ba. Shiru muka yi baki ɗayan mu, kiran Abdullah ne ya shigo wayarta. Ta ɗaga hankali na bi kansu, nema Mina ƙuri da idanu, kuma ba ita nake kallo ba, na yi nisa a tunani. Ki amsa, daɗin ki ne Mina. Amsa na ina ƙirƙiro murmushin ƙarfin hali. Muka yi waya sannan na bata suka yi sallama. Minal, ni kam da zan baki wata shawara kika taimaki da ta ƙila ta taimaki kanki. Ina jin ki Husna, wace shawara ce? Kin ga yadda ƙaddara ta zo maki? Me zai hana ba za ki ba Ahmad dama ba a karo na biyu? Kin ga mutumin nan yana son ki so na gaskiya na haƙiƙa. Ni ke da ya Taufik kowa ya ɗauki ƙaddara a yadda ta zo maku. Ki yi tunani ƙawata, kar ki bari wannan damar ta wuce a karo na biyu Amina. Jinjina kaina ina mamakin ta ya zan tari Ahmad da wannan zancen. Bayan da kaina na ce na tsane shi kuma ban son shi. In fact har dai barazana da kisa ne ma Ahmad. Dan kawai ban son shi, ya Taufik nake so. Yanzu Asma'u, kina ganin Ahmad zai kuma dawowa gare ni bayan abubuwan da na aikata mashi a baya? Dan Allah ki bar wannan maganar. Ban ji akwai ɗa namijin da zan ba wani gurbi a cikin zuciya. Na daina soyayya, na daina soyayya, ki yi haƙuri. A'a, kar ki ce haka ƙawata, ke dai ki bashi dama. Dan Allah ki bar ni in samu nutsuwa ta Husna. Shikenan, ki bar komai hannuna. In kin zama normal ƙofa a buɗe take ƙawata. Naji. Kawai na ce mata nan kowa ya ta saƙar zuci. Kaduna gidan Mejo kuwa. ‘Yan ɗaurin aure ne suka dawo, su mami ke ta rangaɗa guda ganin Taufik ya shigo cikin milik ɗin yadi ko babbar riga bai saka ba. Ango ka sha ƙamshi, Allah ya kawo ƙazantar ɗaki da zaman lafiya, cewar Anti Wasila. Amin, Anti Murjana ta amsa su tana ƙara cewa wannan ranar farin ciki ce a gare mu, ɗanmu yayi aure, Allah ya maka albarka ya baku zaman lafiya. Shi dai side ɗin shi ya nufa ko ta kansu bai bi ba, Allah kaɗai ya san yadda yake ji. Ganin Anti Murja tana ta rangaɗa guda saɗaf su mami suka yi fat ɗinta kamar ruwa ya cinye su. Sai lokacin Anti Murja ta yi side ɗin ya Taufik, ita da Tarik sai Fatash da Anti Aisha. Falo suka tadda shi ya buga uban tagumi kamar wanda aka yi ma mutuwa. Taufik, Taufik, Anti Murja ke ta faman kiran shi amma bai ji su ba. Sai da Hassan ya taɓa shi ya ce, Hussein, ana ta magana me haka? Ajiyar zuciya ya sauke yana girgiza kanshi. Sorry Hassan, ban ji ba ne ba. Inna barka da rana. Ya magana yana kallon Anti Murja ta zauna kusa da shi tana riƙo hannun shi cike da tausayi irin na dangin uwa da suke ma 'ya'yan 'yan uwarsu. Ta ce, kuka ba naka ba ne Hussein. Kai namiji ne, damuwa ko ba taka bace. Lokaci yayi da zaka rungumi ƙaddararka. Lokaci yayi da zaka share ma mahaifiyarka ƙwallarta. Lokaci yayi da zaka danne damuwarka musamman a idanun maƙiya. Lokaci yayi da zaka maida komai ya zama tarihi a rayuwarka. Kai fa ba yaro ba ne Mejo, shekarar ka nawa ka sani. Ya dace a ce kai ma kana da iyali, so kake yi ka ta zure har lamarin ya ƙamari. Kar ka ƙullaci mahaifinka, gata yake so ya maka. Mu kanmu dangin mahaifiyarka mun so ka auri Amina, kasancewar ta jininka, amma Allah bai so ba. Yanda Allah ya hukunta shine daidai. Hussein, ka sa a ranka haka Allah ya so komai ke faruwa, ka ji ɗana? Jinjina kai kawai kamar ba zai yi magana ba. Ya ce, na gode innata, Allah ya saka miki da alkhairi. Tabbas kin ɗaura ni bisa wani ƙaimi wanda na kasa zuwa, zan bi shawararki kuma na yarda da ƙaddarata. Allah ya maka albarka. Amin ya rabbi. Yanzu kai wanka ka zo ka same ni side ɗin mahaifiyarku, ka nuna komai ba komai ba ne ka ji. Sannan ka je ka gaida mahaifinka a side ɗin shi, ka saki ranka. Kai fa soja ne, sa maza fama. Haba Hussein na Hassan, ka saki ranka mana. Murmushi ya kawai ya jinjina kansa. Bai tsaya jin ta bakinsa ba, ya shige bedroom baki ɗayansa. Suka fita banda Hassan da ya tsaya jiran ɗan uwan nashi. Haka aka ta hidima, kowa ya maze, duk yanda su mami suka so su ga damuwa a wajen dangin mam sun gaza gani. Kowa ya dage sai hidima ake, kai kace Amina Taranci ce Taufik ɗin ya aura. Kowa fuskar shi fal da annuri. Ba su gama saduda ba sai da suka ga ango Taufik ya fito shi da Tarik, sai murmushi suke yi gwanin sha'awa, sai dai kowa da kayan shi. Taufik black ɗin yadi ya sa, komai na jikin shi black ne, sai dai sun mashi kyau. Direct side ɗin mom suka nufa. A private parlor ta suka iske ta da ƴan uwanta, zama suka yi suka gaida su. Wani irin daɗi mom ta ji ganin ɗan nata ya saki jikin shi. Na aka hau labarai, Anti Murja na dama fura tana gamawa ta zuba ma Taufik. Sai da ta matsa mashi ya shanye, haka ma Tarik. Shi ma bai wani samun kwanciyar hankali ba sosai. Bari ya ci abinci cikin kwanciyar hankalin. Shi ma furar ya sha. Nan mom ta ma Taufik nasiha akan adalci kuma ji tsoron Allah. Sun jima suka wuce side ɗin Abba, nan suka same shi da ƙannen shi. Zama suka yi suka gaida shi cikin jin daɗi, ya kalli yayan nashi ya ce, Masha Allah, Hussein, gaskiya na ji daɗin ganin ka haka. Yanda ka saki jikinka kuma kai ma kai mani biyayya. Allah ya maka albarka. Kai ma Tarik da ka dage wajen kwatanta ma ɗan uwanka. Ina fatan Allah ya saka maka da alkhairi. Duk ya muku albarka baki ɗayanku. Na ji daɗi da kuka girmama ni, kun nuna lalle ni ɗin mahaifinku ne. Ƙirƙiro murmushin ƙarfin hali Taufik ya ce, insha Allah Abba, za ka same ni mai yawan biyayya a gare ka. Ni ma na gode da gatan da kai mani. Haka nake so ɗana, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Yana da kyau ka zama mai adalci ga iyalinka kuma ka sauke haƙƙin matarka. Ka mutunta ta, ka mutunta iyayenka. Iyayenta lafiya, iliminta, cinta da duk wani abu da ka san addini ya tanada shi akan miji. Wajibi ne ka sauke shi. Allah ya baku zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Amin duk suka amsa, shi dai jinjina kai kawai yake. Haka kowa ya tofa albarkacin bakin shi kafin nan suka tafi side ɗinsu. Ina ɓare dabino za a zuba cikin markaɗen aya. Baba ya sallama ya dawo ɗaurin aure. Haka nan na ji ƙirjina na duka, sannan zuwa maka mashi ya amsa ba yabo ba fallasa, ya cikin ƙuryar ɗakin shi. Kallo muke yi amma sam ba dan ina fahimta ba. Bai ji ba ƙwarai ba ya fito cikin jallabiya. Zama yana kiran Zainab ta zauna kusa da shi, yana zolayar ta. Baba yana.